أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A satin da ya gabata ina kan bayani game da hadisi da Tirmidhi ya kawo a babin maja a fi lailatin nisfi min Sha'ban, wanda a ciki muka ci karo da lafazi wanda hadisin ya zo da shi, inda ake cewa inna Allah tabaraka ta'ala yanzilu lailatan nisfi min Sha'bana ila sama'id dunya, har zuwa ƙarshe. To na fara ta'aliki akan wannan hadisi, wannan lafazi da ya zo da shi na yanzilu, cewa Allah tabaraka ta'ala yana sauka a daren 15 ga Sha'aban, wato rabin Sha'aban. Inda na fara ishara zuwa ga cewa wannan lafazi lafazi ne wanda in an bi zahirinsa dole a izarci hadisin cewa mutashabihi ne. Kuma aka yi sa'a aka yi dace, shi hadisin wanda Tirmizi ya kawo mai wannan lafazi dama bai inganta ba. To amma kuma na ɗora akan cewa akwai wasu hadisan waɗanda su an tabbatar da ingancinsu, amma sun zo da lafuzza makamantan haka, kamar sanannen hadisi wanda Sayyidina Rasulullah ke bayanin falalar lokacin sahur, hadisi da ake kiransa hadithun nuzuli, inda manzo Allah ke cewa yanzilu rabbuna tabaraka ta'ala kulla lailatin ila sama'i dunya fi thuluth al-akhir min al-layli, zuwa sauran lafuzza waɗanda wannan hadisi ya zo da su. To abin da ke cikin wannan na shubha danganta Allah nuzuli, to shine ainihinsa a cikin shi wancan wannan da na jawo yanzu, wanda malaman hadisi suke ganin ya inganta. To ma alhamdulillahi, kafin komai dai ya kamata mu san cewa shi wannan hadisi wanda ya shahura a wajen mutane da hadisin nuzuli, wanda kai tsaye ake raba Allah sauka, ana nuna kama yana saukowa ne daga wani waje maɗaukaki, wanda aƙidar su mujassima, masu aƙidar cewa Allah gangar jiki ne, Allah mutum ne, Allah a sama yake, a aƙidarsu cewa Allah yana saukowa ne daga can saman zuwa saman duniya. To kuma ba san wace sama suke nufi yake saukowa daga gare ta ba. Yana saukowa daga sama zuwa saman duniya. To kamar da na fara faɗa, abinda mutane da dama ba sani ba cewa wannan ba shine lafazin da aka roci hadisin kawai ba. Akwai lafazai daban-daban wanda aka roci wannan hadisi da su, wanda kuma su ne za su inganta a haƙƙin Ubangiji tabaraka ta'ala. Sun zo, wannan hadisi ya zo da lafuzza ingantattu lafiyayyu wanda babu wata ƙaya a ciki game da aƙidar da ya kamata a ƙudurce game da Ubangiji tabaraka ta'ala. Babu wata matsala game da lafuzzan da waɗannan riwayoyi suka zo da su, saɓanin ita wannan ta yanzilu rabbuna. Zan kawo riwayoyi daga irin riwayoyin da al'imamu Ahmad ibn Hanbali, Imamu ahli sunna wal jama'a, ya kawo hadisin da su, banda shi wancan lafazin da mutane suka fi sani a Musnad nasa.
In muka koma cikin Musnad na al-Imam Ahmad, hadisi na 17,904, za mu ga inda al-Imam Ahmad ya rawaici wannan hadisi da isnadinsa har zuwa kan sahabin da aka cire hadisin da gare shi, Uthman ibn Abil Asi, shi kuma ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda a wannan riwaya yake cewa manzo Allah ya ce: yunadi kulla lailatin sa'atan fiha munadin, hal min da'in fa astajiba lahu, hal min sa'ilin fa u'tiyahu, hal min mustaghfirin fa aghfira lahu. Wanda a wannan riwaya ko wannan lafazi da wannan riwaya ta zo da shi, manzo Allah cewa yake wani mai shela da Allah zai sanya zai dinga shela a kowane dare a wani lokaci taƙaitacce a cikin daren, zai dinga shela yana bijirarwa da bayi garaɓasa da gwanjo na rahama da amsuwar addu'a, wacce Allah tabaraka ta'ala ya sa shi wannan mai shela ya dinga shelantawa. Zai dinga cewa: hal min da'in fa astajiba lahu, akwai wanda zai tashi ya roƙe ni in ji Allah a bisa harshen shi wannan mai shelantawa, wanda abin fahimta zai zama mala'ika kenan daga mala'ikun Allah tabaraka ta'ala. Shin akwai wani mai roƙo da zai roƙe ni in amsa masa in bashi abin da ya roƙe ni? Hal min sa'ilin fa u'tiyahu, shin akwai wani wanda zai baraci wani abu a wajena a wannan lokaci in bashi shi? Hal min mustaghfirin fa aghfira lahu, shin akwai wani wanda zai roƙi gafara ta a wannan lokaci in bashi gafara? Wannan lafazi kuda kenan, wanda idan mai sauraro ya tsaya ya bi wannan lafazi da na kawo, wanda al-Imam Ahmad ne ya kawo shi a cikin Musnad nasa, zai ji lafazi ya fita daga manzon Allah ras, babu wata matsala, babu wata gargada, babu wata shubaha. A maimakon wancan lafazi da ake cewa wai Allah ne tabaraka wa ta'ala da kansa zai sauko daga wani waje zuwa saman duniya. To a wannan lafazi abin da manzon Allah yake cewa wani mai shela ne Allah zai sa shi ya dinga shela a nan saman duniya ɗin, ya dinga shelantawa bayi, ina mai neman kaza in masa, ina mai neman kaza in bashi, ina mai roƙon abu kaza in amsa masa. Mu tafi kan lafazi na gaba, hadisi na 17,912 a Musnad na al-Imam Ahmad, wanda shi ma dai arwaita ga Sayyidina Uthman ibn Abil Asi ɗin ga Sayyidina Rasulullah yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko yana cewa, inna bil laili sa'atan tuftahu fiha abwabus sama'i. A cikin dare akwai wani lokaci na daban wanda Allah ya ware wanda ake buɗe ƙofofin sammai ko ƙofofin sama a cikin wannan lokaci. Yunadi munadin, wani mai shela da Allah zai sanya zai dinga yin shela yana cewa, hal min sa'ilin fa'utiyahu, ko akwai wanda zai tashi a wannan lokaci ya roƙe ni in bashi? Hal min da'in fa astajiba lahu, ko akwai wani wanda zai roƙe ni wani abu, wato ya kira ni ya nemi wani abu daga gare ni a wannan lokaci in bashi? Hal min mustaghfirin fa aghfira lahu, ko akwai wani da zai tashi a wannan lokaci ya roƙi gafara in gafarta masa? To haɗi zuwa ƙarshe. Har wa yau wata riwar ta wannan hadisi ga Imam Ahmad ibn Hanbali a cikin Musnad, hadisi na 16,280 a cikin Musnad na Imam Ahmad. Shi ma daga Usman ɗan Abul As ɗin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yunadi munadin kulla lailatin, wani mai shela zai dinga yin shela a kowane dare, hal min da'in fa yustajabu lahu ko fa yustajaba lahu, ko akwai wanda zai tashi ya roƙi Allah Allah ya amsa addu'arsa, ya amsa roƙonsa. Hal min sa'ilin fayu'ta, ko akwai bawan da zai tashi ya baraci wani abu a wajen Allah a bashi shi? Hal min mustaghfirin fayughfara lahu, ko akwai bawan da zai tashi a wannan lokaci ya roƙi gafara wajen Allah, Allah ya gafarta masa? Me wannan shela zai ta yin wannan shela hatta yanfajira alfajru, tun daga wannan sulusi na ƙarshe na dare, wato lokacin sahur, zai ya dinga wannan shela kenan, yana sake nanatawa, yana sake nanatawa, yana maimaitawa har sai alfajir ya huɗu. Har wa yau wata riwayar ita ma a Musnad din na Imam Ahmad, hadisi na 17,904, inda shi ma dai ga Usman dan Abul Asi din ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce yunadi kulla lailatin sa'atan fiha munadin, a kowane dare. To wannan shine wanda na fara da shi, wanda tsallake shi na fara kawowa. Sai riwaya ta gaba wacce zan cika sa da ita, shi kuma hadisi ne mai lamba 17,915, shi ma dai ga Usman ɗan Abil As ɗin, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yunadi kulla lailatin munadin hal min sa'ilin fa'utiyahu, wani mai shela zai dinga shela a kowane dare yana bayyanar da garaɓasa daga Ubangiji da gwanjan falala da karimci na Allah ga bayinsa, wanda Allah zai sa shi wannan mai shela ya dinga shelantawa, zai dinga cewa hal min sa'ilin fa'utiyahu, ko akwai wani mai roƙo da zai roƙa in bashi? Hal min mustaghfirin fa aghfira lahu, ko akwai wani mai roƙon gafara a wannan lokaci da zan gafarta masa? Hal min da'in fa astajiba lahu, ko akwai wani wanda zai addu'a ya roƙe ni, ko ma me zai roƙe ni a duniya ko a lahira in bashi wannan abu da ya roƙa? To wannan kenan. Don haka abu na farko dai ina kiran dukkan 'yan uwa musulmi da muke da saɓanin fahimta da su, da suka runguza suka tafi zuwa ga wancan lafazi na cewa yanzu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'id duniya har zuwa ƙarshe, suke ƙudircewa cewa Allah ne tabaraka ta'ala da kansa shi yake sakkowa zuwa saman duniya, kuma a da su dama Allah a sama yake. Kuma kamar da shi wannan lafazi in mun bi shi na yanzu rabbuna yana sauka, Ubangijinmu yana sauka, to in yana sauka daga ina? To zai zama ba da ƙasa yake saukan ba, zai zama daga sama kenan, gurin da yake maɗaukaki daga nan kenan yake sauka. To dama kuma su wannan shine aƙidar su cewa Allah a sama yake. To daga can saman aƙidar su kuma a kowane dare sulusin dare na ƙarshe, wal iyazu billahi, wai Allah tabaraka ta'ala yana saukowa daga can sama zuwa nan saman duniya. To wannan subhanallahi wa ta'ala amma sifuna, Allah ya tsarkaka ya girmama gabarin wannan ƙazamin abu da masu gurɓatacciyar fahimta suke dangantawa ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Ubangiji tabaraka ta'ala ba gangar jiki ba ne, ba mai gangar jiki ba ne. Wanda yake jiki ko ma'abocin jiki shine wanda za a iya cewa ya miƙe ko ya zauna, a ce ya hau ko a ce ya sauka, a ce ya tafi ko a ce ya tsaya. Duk wanda ka ji zai hau zai sauka, to Allah ne halicce shi. Wanda duk ka ji zai zauna zai miƙe, to Allah ne mahaliccinsa. Amma ba shi rabbul izzatin da kansa a ce ya hau ya sauka ba. Ai duk wanda zai hau ya sauka to bawa ne na Allah. In ya hau Allah ne ya hau da shi, in ya sauka Allah ne ya sauko da shi. Kuma daga shi kansa hadisin In muka bi zahirin shi hadisin da suke fakewa da shi na yanzu da rabbuna tabaraka ta'ala kulla lailatin ila sama'id dunya ko ila sama'id dunya fi thuluth al-akhir min al-layli, in muka bi wannan zahirin a daidai da yanda su suke nema, sai mu bi zahirin cewa Allah ne tabaraka ta'ala da kansa da zatinsa yake saukowa irin yanda mutum yake sauka da kan benansa, ko irin yanda ɗan adam zai sauka da kan wani tudu, shi ma Allah suka mayar da shi kamar mutum ya zama zai sauko daga sama ya zuwa saman mu ta duniya. To shi wannan hadisin kansa in aka bi zahirin ya gama bindige aƙidar su ta cewa Allah yana sama. Saboda ita duniya kamar da a yau duk wanda yake da wani nau'i na fahimta, musamman wanda ya karatu ko da karatun firamare ne, akwai fanni da ake karanta wanda ake kira geography. To duk wanda yake da mafi ƙanƙantar fahimta ta ilimin geography ya san cewa lokaci a wannan duniya tamu, Ubangiji tabaraka ta'ala ya karkasa lokaci ne a bayan duniya ko a bayan ƙasa, wato zuwa kashi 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 har 24. Wato awanni na kowace rana wanda wato jimlarsu ita ce awa 24, to ba bai ɗaya suke a bayan ƙasa ba a ƙwallon duniya. Wato Ubangiji ya tsatsaga lokaci, ya rarraba shi, wato ya danganta kowane sashi na duniya da wani yanki na wannan lokaci. Wato abinda nake nufi a nan, yanzu ka ɗau ƙarfe, yanzu na jin ƙarfe 5 muke da rabi da minti 6. To idan muka ɗau wannan ƙarfe 5:30, to a wani wajen a duniya a yanzu ne a nan a birnin Kano a Najeriya, agogo da na duba nake ganin cewa ƙarfe 5:30 da minti 6 zuwa minti 7. To amma yanzu in muka je wata ƙasar, wani yankin na duniya, a maimakon ƙarfe 5:30 da mintuna, to a wata ƙasar yanzu ƙarfe 4 ne da rabi, a wata ƙasar ƙarfe 3 ne da rabi, a wata ƙasar ƙarfe 2 ne da rabi. Haka kuma in muka tafi muka yi ƙasa, nan mu a Najeriya a birnin Kano a daidai wannan lokaci da nake magana a yanzu muna ƙarfe 5:30 da minti 7. To yanzu a wani sashin na duniya ba ƙarfe 5:30 da minti 7 ba ne, ƙarfe 6 ne da rabi da minti 7. A wani sashin kuma na duniya ƙarfe 8 ne da rabi da minti 7. A wani yankin na duniya kuma wato ƙarfe 9 ne ma da rabi. To haka haka lokacin yake kewaye har sai kwana ya cika. Haka Allah ya tsara. Me nake so na ce a nan? Abin da nake so na ce a nan, wato wannan sulusi na dare na ƙarshe da hadisi yake ambato cewa Allah Tabaraka wa ta'ala kuma subhanahu wa ta'ala amma sifuna, wato Ubangiji tabaraka ta'ala yana saukowa zuwa nan saman duniya a sulusin dare na ƙarshe. To kowace awa ce ka ɗauka ita ce sulusin dare na ƙarshe. Wato in muka kasa lokaci zuwa gida uku, awa 24, in mun kasa ta gida uku, awa nawa za mu samu a ciki? Awa 8 kenan. Awa 8. Da haka wato a nan ko da yake na dare sulusin ba na rana gaba ɗaya manzon Allah ya ce sulusin dare na ƙarshe, don haka wannan wato kasan ba zai zama daidai ba. Dare za mu samu yanzu magariba tana farawa ƙarfe nawa? Magariba tana farawa ƙarfe 7 taƙriban. Kuma alfijir yana hudowa a yanzu ƙarfe nawa? Taƙriban Taƙriban ƙarfe 5 alfijir yake hudowa.
Kusan 5.
Da haka yanzu in muka lissafa daga ƙarfe 7 da rana take faɗi, 7 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5. Yanzu wato awannin dare awa 10 ne cif ta ƙariba. Idan dare yana da awa 10 a yanzu, to za mu kasa wannan awa 10 zuwa kashi uku. Idan mun kasa za mu samu awa 3 da minti 33 da wata ɗoriya. To mu dai bashi akan awa 3 da rabi. To awa 3 da rabi a cikin wato awa 10 nan,
Awa 3 da minti
Awa 3 da minti 20 ko? To awa 3 da minti 20 kowane sulisi zai tashi. In muka kasa awa 10, muka kasa ta kashi uku, za mu samu wato awa 3 da minti 20. To alhamdulillah, awa 3 da minti 20. To a yanzu a cikin awa 10 nan, in muka je ƙarfe 5, za mu taho baya ƙarfe 4, ƙarfe 3, ƙarfe 2. Wato sulusin dare na ƙarshe yanzu yana fara da ƙarfe 1 da rabi kenan. 1 da rabi, 2 da rabi, 3 da rabi, 4 da rabi, 5. Mun samu awa 3 kenan da rabi. To za mu fidda minti 10, to zai zama ƙarfe 1 ba da rabi ba, ƙarfe 1 da minti 40. Sulusin dare na ƙarshe a yanzu halin yana farawa mu a nan Najeriya daga ƙarfe 1 da minti 40 na dare. To ya kuma ƙare a daidai ƙarfe 5. Wannan shine sulusul lail akhir a yanzu namu halin zancen da ake. To da haka muka bi wannan hadisi kenan, wato Ubangiji tabaraka ta'ala yana saukowa a kullum a daidai wannan lokaci. Wato a yau za mu yi sauraron saukar Allah kenan subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu an dalika uluwan kabiran. Wato in muka bi ta abin da su 'yan bid'a suke faɗa, wato a yau dukkaninmu 'yan Najeriya za mu yi sauraron saukowar Allah daga sama daga ƙarfe 1 da minti 40 kenan, inda kuma a daidai ƙarfe 5 na asuba kuma Allah zai sake komawa sama. To duk na koro wannan dalla-dalla, daki-daki, gwari-gwari, saboda in nuna musu cewa hadisin ya ruguje kuma ya bindige aƙidarsu ta cewa Allah yana sama. Saboda daga ran da Allah tabaraka ta'ala ya fara saukowa daga saman ya zuwa saman duniya, ma'anar wannan wato Ubangiji tabaraka ta'ala bai sake komawa ba kenan zuwa sama. Daka ya kamata a samu wani gyara kenan ko sabuntawa a cikin aƙida daga ran da suka yarda da wannan hadisi na nuzuli, suka fassara shi a irin wannan fassara, to ya kamata su sauya aƙidarsu ta koma cewa a ba za su dinga cewa mutane Allah yana sama, sai su ce a da kafin nuzuli Allah yana sama. Amma daga ran da Allah ya fara nuzuli, ranar farko da Allah ya fara nuzuli, to daga ran nan kuma Allah ya sauya mahalli, ya bar sama ya komo saman duniya. Me yasa na ce haka? Saboda kamar da na gabatar da bayani cewa su awoyin nan, lokutan nan suna sauyawa ne daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, daga wannan yanki na duniya zuwa wannan yanki na duniya. Yanzu mun ce sulusin dare na ƙarshe yana farawa da ƙarfe 1 da minti 40. To mu a nan Najeriya, lokacin da muke ƙarfe 1 dare da minti 40, to a wata ƙasar a daidai lokacin nasu sulusin bai shiga ba, saboda su a daidai lokacin ba a ƙarfe 1 da minti 40 suke ba, a 12 dare da minti 40 suke a daidai lokacin da mu muke a cikin ƙarfe 1 da minti 40. A wani yankin kuma na duniya, a lokacin da mu muke wato ƙarfe 1 da minti 40, to a wata duniyar ƙarfe 2 ne da 40, a wata duniyar ƙarfe 3 ne da minti 40, a wata duniyar ƙarfe 4 ne da 40, a wata duniyar kuma, wato ina nufin wani yanki na duniya, ƙarfe 6 ne da minti 40. Me wannan yake nufi? Abinda wannan yake nufi, ashe tun da lokacin nan a bayan duniya, sama'id duniya kurin hadisi ya ce mana, shi kuma wannan lokaci na sulusul lailil akhir ba bai ɗaya yake a bayan duniyar ba.
Ashe kenan daga ran da Allah ya sauka ta farko, wato daga wannan lokacin Allah a kowane lokaci ɗawafi yake yi a bayan ƙasa. Saboda zai zama daga lokacin da a 5 ta yi a nan Najeriya, lokacin nuzulinmu ya ƙare. To a maimakon Allah ya koma sama a bisa aƙidar 'yan bid'a, wal iyazu billahi, to zai zama tunda hadisin in an yarda gaskiya ne abin da hadisin, lafazin hadisin ya ce, kuma lallai ilalla saukan nan ita ake nufi, Allah ne da kansa da zatinsa yake sauka. To a nan Najeriya lokacin saukar ta Allah, musamman a wannan lokaci da muke ciki, wato yana karewa ne daidai ƙarfe 5 lokacin da alfijir yake huduwa. To a daidai lokacin da ƙarfe 5 ɗin mu ta yi, to a wata duniyar su tasu 5 ɗin ba ta yi ba. A wata duniyar maimakon 5 4 ne na dare. Kaga idan Allah zai bar saman mu munan 'yan Najeriya, to kuma zai zama yana wata saman ta wata ƙasar kenan, inda su suna ƙarfe 4. A wata duniyar maimakon ƙarfe 4 ma ƙarfe 3 ne, a wata duniyar ƙarfe 2 ne suke. Wannan assignment ne taƙaitacce, ina fata masu sauraro su je. Wanda ya san ilimin geography, to dama shi duk abin da nake faɗan nan dalla-dalla yake a wajensa, wato tangararen yake a fahimci a wajensa. Amma wanda ba shi da fahimta ga ilimin geography, yaya tsarin yanayin ƙasa yake, to ina ba shi wannan assignment ɗin ya je ya tambayi masana geography, ya je ya binciki yaya tsarin lokaci yake a bayan ƙasa don ya tabbatar da wannan haƙiƙar da nake ishara zuwa gare ta a yanzu. To wannan ta wannan ɓangare kenan. Daka ta ɓangare biyu bayan da za a wannan aƙida ta su tabbata. Na farko dai shi hadisin ba a ruwaice shi da lafazin wannan mutashabihin lafazi da yake nuna cewa Allahn da kansa yana sauka ba a daidai wannan lokaci da za a ce ko sulusun dare na ƙarshe, ko a daren Arfa, ko ranar Arfa, ko kuma a ce daren lailatun nisfi min Sha'abana da za a ce Allah ya sauko daga sama zuwa saman duniya. To akwai wasu lafuzzan waɗanda sun fitar da ainihin saƙon da manzon Allah ya iyar. Abinda wannan yake nuna, lafazin cewa Allah da kansa yana sauka ba lafazin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yi wani bayani da ya nuna cewa Allah yana saukar da wata garaɓasa, kuma sai aka samu wasu masu riwaya sai suka yi kuskure suka hakaitar da zancen manzon Allah ba irin yadda yake ba. Mun fahimci wannan ba da wato gangancin ƙwarin kai na kaba kurin, mun fahimci wannan ta kan wasu lafazzan na riwayar da hadisin ya zo da su, inda a maimakon a ce Allah ya sauko a daidai wannan lokaci, waɗancan lafuzza suke bayyanawa ƙarar cewa a'a, Allah wani mala'ika yake turowa a daidai wannan lokaci ya sa shi ya shelanta wa bayansa a nan duniya, amma ba shi ne Rabbul Izzati yake sauka ba. Da haka wannan gurɓatacciyar fahimta ta ruguje tun daga malafazin hadisin. Sannan ta sake rugujewa in ma mun ɗauta su riwayar da suka ƙanƙamewa suka nacewa lafazin yanzilu rabbuna tabaraka ta'ala ɗin. In ma mun bi ta wannan, to aƙidar su ta ruguje, saboda aƙidar Allah yana sama ba za ta haɗu da hadisin yanzilu rabbuna ba. Muddin mun yarda da hadisin yanzilu rabbuna kuma cewa nuzuli ne Allah yake yinsa da zatinsa, Allah ne kamar da mutum zai sauko da kan bene, wal iyazu billahi, Allah yake saukowa a irin fahimtar su gurɓatacciya daga sama. To abin da wannan hadisi yake nufi kenan, Allah ya sauya sheƙa ya bar sama, saboda ba ran da Allah zai koma sama, saboda sulusun dare na ƙarshe a bayan duniya babu lokacin da yake ƙarewa, saboda in ya fita daga wannan yanki na duniya ne zai kuma koma wancan yanki na duniya, in ya bar wannan yanki na duniya zai koma wannan yanki na duniya. Don wato alad dawami sulusun dare na ƙarshe a faɗin duniya akwai yankin da a daidai lokacin a dukkanin awa 24 akwai lokacin da a wani yankin na duniya a sulusun daren na ƙarshe suke. Wannan kenan. Sannan daga abin da zai wannan aƙida tasu ta Cewa wai yana daga sifofin Allah nuzuli, wai sauka, Allah mai sauka ne. Daga abin da wannan zai jawo, to dama kuma na faɗa shi ne kuma aƙidar ta cewa Allah a sama yake. Don an ce an sauko, to daga ina aka sauko? Zai zama ba a daidai inda ake ba, ba kuma a ƙasa da inda ake ba, a'a, zai zama a sama daga inda aka yi saukar kenan. To wannan aƙida ta su ta zancen Allah yana sama, to ita ma ba za mu tsallake mu ƙetare wannan muhalli ba sai mun taɓo ta. Ba ita ba, dukkan wannan gurɓatacciyar aƙida wacce ta maguzantar da lafiyar aƙida ta tauhidi da tanzihi da taƙadisi da tasbihi, wanda shine aiken da Allah yake aiko annaba da shi tun da kan Annabi Adamu har zuwa kan Sayyidina Rasulullahi, aƙida ce ta tauhidi sirfan, wanda yake nufin tanzihi, yake nufin taƙadisi, yake nufin tasbihi, tsarkake Allah gabaran dukkan abin da bai kamace shi ba. Insha Allahu zan ci gaba har zuwa abin da lokaci ya irwace mu a yau, wanda zai wuya zama na kammala bayanan a yau, amma insha Allahu ko da silsila ce, ko da za mu awa guda muna bin waɗannan masailu, insha Allah sai mun kai ga gejin da na shato, wanda nake ganin in na kai gare shi insha Allah na sauke amanar da Allah yake nema a wuyana, na in iyar da fahimtar da Allah ya fahimtar da ni a addininsa daidai da koyarwar ma'aikinsa zuwa ga bayinsa. Maganar zancen Allah yana sama, ta'ala Allahu an dalika uluwan kabira. Kuma suna cewa wannan sifa ce ta Allah, kasancewarsa a sama. Kuma bayan sun ce Allah a sama yake, kuma suna cewa kuma Allah a harɗe yake, ko a zaune yake, ko a bararraje yake akan al'arshi. Wannan in muka shiga muka niƙa ta cikin bayani za a ji cewa tun daga nan ma a ce Allah ya harɗe yana zaune akan al'arshi, kuma a ce Allah tabaraka ta'ala a cikin sama yake a zaune, to za a ji aƙidu ne mabambanta wanda bayan da za a yi a iya ɗaukansu a lokaci guda dukka su zama aƙida ce ta addini guda. Dole ko dai zama in suna da aƙidar Allah akan al'arshi yake, to dole su haƙura da zancen Allah yana sama. Dama kuma a yanzu tun da kan nuzuli mun ji yanda wato dalilai sun bindige aƙidar cewa Allah yana sauka. Mun bindige zancen Allah yana saukowa daga sama. To ko kuma in sun ɗau cewa Allah a cikin sama yake, to dole sai su haƙura da aƙidarsu ta cewa Allah a ɗare yake, ko a bararraje yake, ko a harɗe yake akan al'arshi, wal iyazu billahi. Su sifofi na Ubangiji tabaraka ta'ala, wanda wataƙila ma ba sai Ubangijin ba, ita sifa ko daga hadisi, wato akwai nau'i na sifa, muhimman nau'o'i guda biyu. Akwai sifa zatiya, sannan akwai sifa fi'iliya. Sifa zatiya ita ce sifar da za a sifanta wanda za a sifanta ta da shi, kuma ba zai a sifanta shi da kishiyarta ba. Duk sifar da take irin wannan wacce mai sifantuwa da ita in ya sifantu da ita ba zai iya sifantuwa da kishiyarta ba, wannan sifa ita ake kira sifa zatiya. Wato yanzu kamar sifar ji, bayan da za a yi wanda aka sifanta shi da cewa mai ji ne, to kuma ba zai zama kurma ba. Dole a ɗau ɗaya, ko dai ya zama mai ji ne ko kuma ya zama kurma ne. Kamar gani, wanda duk za ka sifanta da cewa mai gani ne, to ba zai yi kuma ka kuma iya sifanta da cewa kuma makaho ne ba. Da makanta da gani ba za su iya haɗuwa a kan zati guda ba. Duk zatin da zai sifantu da gani, to ko dole a kore masa makanta. To irin wannan sifa ita ake kira sifa zatiya.
Haka in an ce sifa zatiya ga Ubangiji tabaraka ta'ala, wato sifar da in aka sifanta Allah da ita, to a daidai lokacin kuma kishiyarta an kore ta gabaran zatin Allah tabaraka ta'ala. Kamar kaɗaitaka, wahadaniya, Allah shi shi kaɗai ne. Wannan sifa ce zatiya ta Allah tabaraka ta'ala. Daka bayan da za a yi kuma Allah an sifanta da cewa ɗaya ne, kuma Allah ya sifantu da cewa biyu ne, bare ya sifantu da cewa uku ne, kamar da Kiristoci suke wannan wato bituwa. Dole a ɗauka ko dai in ɗaya ne ɗaya ne, in biyu ne to ba ɗaya ba ne, in uku ne to ba biyu ba ne kuma ba ɗaya ba ne. To irin wannan ita ake kira sifa zatiya. Sannan akwai sifa fi'iliya. Ita kuma sifa fi'iliya ita ce sifar da ake sifanta abin sifanta da ita, wacce take ƙara bayyanar da wani abu a tare da shi, amma a daidai lokacin kuma zai iya sifantuwa da kishiyar ita wannan sifar. Yanzu kamar jin ƙai, kamar jin ƙai. Ubangiji tabaraka ta'ala, sifar rahama ba sifa ce zatiya ga Allah tabaraka ta'ala ba, wannan sifa ce fi'iliya, saboda kuma Allah ya sifanti da kishiyar rahamar, wacce ita ce azaba. Irin yadda Allah yake mai rahama, kuma Allah shine mai azaba. Kaga azaba kishiyar rahama ce, rahama kishiyar azaba ce, amma gashi Allah ya sifanti da su a lokaci guda, ko an danganta su ga Allah tabaraka ta'ala a lokaci guda. Haka in za ka yi wata magana da harshen haƙiƙa, ala haƙiƙa su sifatul fi'ili ko as-sifatul fi'iliya, wato a haƙiƙaninsu ba sifofi ne na zatin Allah ba tabaraka ta'ala, wato aikace aikace ne na Ubangiji tabaraka ta'ala, aikace aikace ne, amma ba sifofi na Allah ba a haƙiƙaninsu. Ana kiransu da sifa a bisa tasahuli. Da in har sifa ta Allah ce kuma zatiya ce, to ba zai yi wa Allah ya sifantu da sifa kuma ya sifantu da kishiyarta ba, kamar da misali ya riga ya gabata. To yanzu su a wajensu istiwa'i sifa ce zatiya ta Ubangiji tabaraka ta'ala. Zama a cikin sama a wajensu sifa ce zatiya, sifa ce ta zatin Allah tabaraka ta'ala a wajensu, a jahilcinsu da wautarsu. Kuma haka nan a jahilcinsu istiwa'i shi ma, wato zama akan al'arshi, shi ma sifa ce zatiya, sifa ce ta zatin Allah tabaraka ta'ala. Wannan wato tsabar jahilci ne. Saboda a yanda za mu ce wato istiwa'i, zama akan al'arshi, sifa ce ta zatin Allah, abinda wannan yake nufi wato ba zai yi Allah sifantu da wata sifa saɓanin wannan ba. Dole a kowane lokaci, a koda yaushe, lallai a samu Allah cewa akan al'arshi yake. To amma ba haka lamarin yake ba, saboda al'arshi ba ƙadimi ba ne, Allah ko ƙadimi ne. Ashe kenan in muka ce hawa kan al'arshi sifa ce ta zatin Allah tabaraka ta'ala, to an yi lokacin da kuma Allah ba shi da wannan sifar kenan. Wani lokaci ne? Shine kafin ya halicci al'arshi. Dan in babu al'arshi kuma ina zancen a ce ya hau kai ya ɗare, ina zancen ya istiwa akan al'arshi in bai halicci al'arshin ba? To a bisa itiƙadin dukkanin musulmi, al'arshi makhluqi ne. Wannan shine nassi sarihi na Alƙur'ani, shine nassi na sunna ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani waje ƙwaya ɗaya da zaka samu an danganta idamci ga al'arshi illa a waje guda, wanda shine littattafan ɗan Taimiyya. Shi ɗan Taimiyya da yake shi ya fahimci wannan matsala, ya fahimci wannan gurungun ɗumaciya ba zai yiwu a lokaci guda al'arshi, hawa kan al'arshi ya zama sifa ta zatin Allah, kuma sannan al'arshi ya zama hadisi ba. Sai ya ƙirƙiro wata sabuwar bid'a wacce babu wanda ya rigaye shi da ita na daga talikai. Sai ya ce a ai shi al'arshin a wato kadimi ne bin nau'i, hadisi ne bil aini, amma kuma kadimi ne bin nau'i, hadisi bil zati amma Kadimun bin nau'i. Wai shi al'arshin na Ubangiji tabaraka ta'ala, wato a zatin shi al'arshin kansa hadisi ne, fararre ne, Allah ne halicce shi. To amma kuma a jinsin al'arshin, ba a zatin al'arshin ba, a jinsin al'arshin ƙadimi ne. Wato abin da yake nufi, wato tun a azal Allah yake halitta al'arshi, in ya halicce shi ya istiwa'i, sannan ya ƙarar da shi, sannan ya sake halitta wani, ya sake istiwa'i. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Wani ai gara wasan yara ma da wannan shirbici. Wato haka Allah zai zama kamar wasan yara, ya halicci al'arshi, ya bindige shi, ya sake halitta, ya sake bindige shi, ya istiwa'i, sannan ya istiwa'i ya gushe, sai kuma ya sake yin sabon istiwa'i, sannan istiwa'i ya sake gushewa, sannan Allah ya sake sabon istiwa'i. Wannan wani irin sakarci kenan. Amma shi malamin nasa abin da yake faɗa kenan, shi ɗan Taimiyya ya ce shi al'arshi wato hadisi ne bizzati, amma kuma kadimi ne bin nau'i. Ta'ala Allahu an dalika ulwan kabira. Haka na muka ɗauko nuzuli, shi ma nuzuli a wajen su sifa ce ta zatin Allah tabaraka ta'ala, wanda shi ma in muka ɗau wannan zancen nuzuli, yanzu rabbuna ila sama'i duniya, to a nan tun da ɗan Taimiyya ya yadda da sifan nuzuli, shine ma ya ɗau duniya ita, cewa dole a yadda da sifofin zatin Allah cewa nuzuli. Saboda me? Saboda wannan hadisi da suke kira hadisin nuzuli. Ya kamata irin yadda ya ce mana al'arshi kadimi ne bin nau'i, to ya kamata ya kuma ce ita ma sama kadima ce bin nau'i, ita ma duniyar ya waje ba ta zama kadimiya bin nau'i ko bil jinsi. Haka mu ma mazauna duniyar ya wajaba ta kan wani aƙidar da ɗan Taimiyya ya fetsa zawanta a cikin duniyar musulunci, ya yaɗa ta ga al'ummar musulmi, to ya kamata ya zama dukkaninmu mu ma mu zama ƙadimai bin nau'i ko bil jinsi. Saboda me? Saboda idan wannan sifa ta nuzuli ta tabbata sifa ce ta zatin Allah tabaraka ta'ala, to ya zama tun azal Allah yake yin nuzulin kenan. Idan tun azal Allah yake yin nuzuli, to ashe duk waɗanda nuzulin ma ta'allaka da su, su ma ya kamata su zama tun azal ɗin. Da haka ita saman da ake saukowa gare ta, tun da tun azal ake saukowa zuwa gare ta ita saman duniya ɗin, to ita ma ashe ya wajaba ta zama kenan kadima ce bil jinsi. Mu ɗin da ake saukowa zuwa saman duniya ake mana shela cewa Allah yake wannan shela ta garaɓasar mu tashi mu roƙe shi a daidai wannan lokaci, ya gafarta mana, ya ba mu abin da muke nema, ya mana kaza, ya mana kaza. To mu ɗin tun da tun azal Allah yake irin wannan, in har sifar nuzuli sifa ce ta zatin Allah tabaraka ta'ala, to ashe kenan mu ma da Allah yake saukowa yake mana wannan, mun cancanci mu ma mu zama kadimai bin nau'i. Ya zama tun azal ɗin Allah in ya sauko daga kan al'arshin ya taho saman har zuwa saman duniya, to kuma sannan ya sauko zuwa kuma saman duniya, sannan ya mana wannan shela ta rahama da wannan garaɓasa ta baye-bayansa da falalarsa da karimcinsa. To da mu ɗin da ita saman duniya da ita saman da shi al'arshin, duk kenan ta kan wannan sifa ta nuzuli mun cancanci mu zama ƙadimai kenan bin nau'i. Wal iyadu billahi, wanda duk mai hankali ya san gurɓatar wannan aƙida da abin da ta kai zuwa gare shi. To mu ƙyale batun a wannan shirbici da wannan malami ya samu zamiya a cikin aƙida, ya samu tuntuɓan alƙalami, ya ƙirƙiro wannan sabuwar bid'a ta da'awar cewa al'arshi kadimi ne bin nau'i, saboda ya tabbatar da istiwa'in Allah a kansa tun a azal. Wanda na ce na ƙara masa cin gyara, ai ba al'arshi ne kurin ya kamata ya zama kadimi bin nau'i ba, ita ma sama ya wajaba ita ma ta zama kadima bin nau'i ko bil jinsi, tunda ita ma ai akwai istiqrai na Allah a ciki, kamar da suke ƙudircewa suna ɗafewa a bayan faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, a amintum man fis sama'i an yahsifa bikum al-arda.
Amintum man fis samai an yursila alaikum hasiba. To ashe kenan idan zama a cikin sama sifa ce ta zatin Allah, to ya wajaba ta zama sifa ce kadimiya. Da haka kenan irin yanda ɗan Taimiyya yake gaya mana cewa al'arshi ya cancanci ya zama kadimi bin nau'i, ashe sama ma ta cancanci zama kadima bin nau'i. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To mu ƙyale wannan fuskar, mu komo zancen sama. Ita saman Allah ya tashi ambatanta a cikin Alƙur'ani yakan ambace ta ko da ifradi ya ce sama'u, ko ya ambace ta da jam'i ya ce samawatu. Wannan shine siga guda biyu da Allah ke ambatan sama a cikin Alƙur'ani. A wani yayin yakan ambaci sama, a wani yayin kuma yakan ambaci sammai. To kuma wannan lafazi na ita sama, wato as-sama, da lafazin sammai, wato as-samawatu, ba bai guda yakan zo da ma'ana guda a cikin Alƙur'ani ba. Ubangiji yakan ambaci sama'u a cikin Alƙur'ani ko ya ambaci samawatu a cikin Alƙur'ani da ma'anoni iri-iri mabambanta. Akwai lokacin da in Allah ya ambaci sama a cikin Alƙur'ani, wato sama'u, ba wata sama mu'ayyana yake nufi ba, ta ɗaya, ta biyu, ko ta uku, ko ta huɗu, ko ta bakwai. A in ya ambaci sama ba ma ita saman kaɗai yake nufi ba. Akwai a cikin Alƙur'ani inda in ka tsaya kai tadabburin wannan aya da lafazin Allah ambaci sama'u a cikinta, za ka ga ba saman kurin ma Allah yake nufi ba da sama'un, wato kaunu gaba ɗaya Allah yake nufi, alam gaba ɗaya Allah yake nufi, wato dukkanin samammu wani zubin Allah yakan nufa in ya ambaci sama'u. Daga irin guraren da in Allah ya ambaci sama'u, wato samammu ko kasantattu baki ɗaya, wato kaunu ko alam Allah yake nufi a cikin Alƙur'ani, akwai Suratul Zariyat aya ta 47, inda Allah tabaraka ta'ala ke faɗa: was-sama'a banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. Wannan in aka tsaya aka yi dogon tunani akan wannan aya, alhaƙiƙa ba mu da lokaci kuma da zan tsaya in yi dalla-dallan me ayat take nufi, saboda a yau ayat ta ɗau sabuwar fassara ma, sabuwa fil da ita, ta kan irin haƙa'iku da ilimin sayins wanda Allah ya kimsa ɗan adam ya kai gare su. A yanzu ta kan haƙiƙoƙi da ilimin sayins ya fito da su, wannan aya ta samu sabuwar fassara wacce ta fi duk irin fassarorin da masu tafsiri suka yi mata a baya, ta fi kyau, ta fi inganci, ta fi dacewa da abin da Allah tabaraka ta'ala yake nufi. Amma ba lokacin yin ta ba ne a yanzu. Abin dai da kurin nake ishara zuwa gare shi cewa sama'u da Allah ambata a cikin wannan aya ba sama kurin Allah yake nufi wacce take muƙabilin ƙasa ba, sama wacce take muƙabilin ardu, a'a, da sama'un da ardun da ma bainahuma da ma fawqahuma da ma tahtahuma, dukkan alamu, dukkan kaunu Allah yake nufi. Shine abin da Allah yake nufi da was sama'a banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. Haka na a Suratul Anbiya aya ta 104, inda Ubangiji tabaraka ta'ala ke faɗa: yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutubi kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Shi ma wannan akwai dogon bayani, akwai faffaɗan bayani, amma a nan abin da kurin nake ishara zuwa gare shi, sama'u a nan a bisa ta haƙiƙi ba kurin sama wacce take muƙabilin ardu, sama'u muƙabilin ardu ita Allah ke nufi ba, a'a, da sama'un da ardun dukkan kaunu Allah yake nufi a wannan aya ita ba. Haka na ƙyale ragowar misalan, na tafi kan wata ma'anar da samawatu takan zo da su a cikin Alƙur'ani, ko in Allah ya ambaci sama'u ya zama wato samawatu yake nufi, ba sama'u kurin Allah yake nufi. Wani yayin Allah ya ka ambaci sama'u a cikin Alƙur'ani ya zama sammai bakwai gaba ɗayan Allah yake nufi, tun da kan ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har zuwa kan ta bakwai.
Su Allah yake nufi, ba wata sama mu'ayyana ba. Daga misalan inda Allah ya ambaci sama amma yana nufin sammai bakwai ɗin gaba ɗaya, inda Allah tabaraka ta'ala ke faɗa a cikin suratul Baqara aya ta 29, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawi ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawatin wa huwa bikulli shay'in alim. Kaga a nan a cikin ainihin nassin ayin Allah ya ambaci sama'u kuma ya fassarta ta da cewa wato bakwai ɗin yake nufi. Thumma stawi ila sama'i, wato ila samawati yake nufi, sai ya ce fasawwahunna sab'a samawati. Haka na yana daga irin inda Allah ya ambaci sama'u amma gaba ɗayan samman yake nufi, ba wata sama mu'ayyana ba, faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala a cikin suratu Ali Imrana aya ta 5, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama'i. Daga a nan Ubangiji tabaraka ta'ala wato ba sama ta ɗaya yake nufi ba, ba sama ta biyu kurin yake nufi ba, ba ta har ta bakwai ba, wata ɗaya daga cikin samman yake nufi ba, a gaba ɗayan sammai bakwai ɗin Allah yake nufi. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama'i. Ita ma ƙasa a nan da Allah ya ce fil ardi, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi, wato fil ardi na Allah yake nufi, dukkanin ƙasan bakwai. Nan wala fis sama'i da Allah ya faɗa, wato yana nufin wala fis samawati sab'i, dukkanin bakwai ɗin Allah yake nufi. Haka nan da Allah yake cewa a amintum man fis sama'i, ita ayar da suka yi kuskuren fahimta suka taɓe a cikinta har suke cewa Allah yana sama. A amintum man fis sama'i an yahsiba bikum al-arda fa idha hiya tamur. Am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiban fasawfa ta'lamuna fasata'lamuna kaifa nadir. Anan ita ma amintum man fis sama'i da amintum man fis sama'i ta biyu da Allah ya faɗa, sama'u sama'a nan da Allah yake nufi dukkanin samawatun Allah yake nufi. Amintum man fis sama'i, wato man fis samawati Allah yake nufi. Amintum man fis sama'i an yursal alaikum hasiba, wato amintum man fis samawati, ba wata sama muayyana Allah yake nufi ba a wannan aya. To akwai lokacin da Ubangiji tabaraka ta'ala kuma idan ya ambaci sama, lafazin sama'u, to ba samman yake nufi gaba ɗaya ba, sammai bakwai ɗin, ba kuma wata sama ƙwaya ɗaya a cikinsu yake nufi ba, ba kuma kaunu yake nufi ba, a'a, wato abin da yake ƙasan sama shi Allah yake nufi, abin da ma yake ƙasan sama, wato as-sama'ud duniya, ita Allah yake nufi. Akwai lokacin da in Allah ambaci sama'u, wato ba waɗancan as-sama'u sab'un Allah yake nufi ba, wato as-sama'ud duniya ko sama'ud duniya ita Allah yake nufi. Kamar ina, kamar inda Allah yake faɗa cikin suratul Hujri aya ta 16, inda Allah yake cewa wala qad ja'alna fis sama'i burujan, mun sanya burjai a cikin sama. Wato a nan tare da cewa ma me Allah yake nufi da burjan, to duk ba zan taɓi wannan ba, amma wace sama Allah yake nufi ya sanya burjai a cikinta? Akwai burjai wanda a bisa al'ada su aka sani da buruji ɗin, waɗanda ake cewa guda 12, waɗanda masana ilimin taurari suke zayyanawa. To su waɗannan burjan idan su ɗin Allah yake nufi, waɗanda malaman taurari suke magana, a ina suke? To ba a sama ta ɗaya suke ba, ba a ta biyu take suke ba, bare saman waɗannan ta ɗaya da ta biyu ɗin. Suna ƙasan sama ta ɗaya ne, suna tsakanin sama da kuma duniyar. Daka a nan da Allah yake cewa wato ja'ala fis sama'i burujan, sama'u da Allah yake nufi a nan wato sama'ud duniya ma Allah yake nufi, ba waɗancan sammai ba. Haka na faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, inna zayyana sama'a dunya bi zinatil kawakib. Inna zayyana sama'a dunya bi zinatil kawakib. To kaga wannan ta daɗa fito da ma'anar ƙarara. Allah ya ce mun ƙawata saman duniya. To saman duniya ba ita ce sama ta ɗaya ba, Bare ta biyu, bare har a tafi zuwa ta bakwai. Abin da yake ƙasan sama ta ɗaya shine as-sama'ud duniya. Kamar da wata ayar ma take faɗa, ita wannan da na jawo suratu Saffat ce aya ta 6, a kuma suratu Fussilat aya ta 12 Allah ya sake faɗar makamancin haka, inda Allah yake cewa wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifzan dhalika taqdirul azizil alim. A kuma suratul Maliki ko Mulki aya ta 5, nan ma za mu ga inda Allah ya sake maimaita irin haka, inda Allah yake cewa wala qad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin. To kuma bisa munasaba, duk da dai ba shiga zan yi ne bayanan abin da ayoyin suka kunsa ba, a nan wata amsa ce da nake so na bayar takaitacciya ga masu cewa a ya zami gashi a nan Alƙur'ani yana cewa inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatil kawakib. A wata ayar Allah yana cewa wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha. A wata ayar kuma Allah yana cewa wala qad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha. Da haka taurari a fahimtar da dama daga mutane, wato waɗannan ayoyi suna cewa da mu kenan, wato su taurari a cikin sammai, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku har zuwa ta bakwai, a cikinsu Allah ya zuba waɗannan taurari da in mun ɗaga kai in duhu ya sauka muke iya hangen su, muke iya ganin su. To a fahimtar mutane da dama, wato wannan ayoyin suna cewa ne waɗannan taurari kamar shi wata da sauran taurari a cikin samman suke. Don haka wasu suke itiradi da cewa to gashi a yau ana ce mana ɗan adam har ya je duniyar sama, ya harba kumbo, ya je ya sauka akan duniyar wata, an je wasu ƙasashe ma har sun kafa tutar ƙasarsu a doron wata. Kuma gashi bisa abin da mutane suka fahimta cewa kamar shi wata, kamar da kuma akwai wani hadisi wanda ba zai inganta ba, wanda shi ma ake faɗan yana cewa wata a cikin sama ta ɗaya yake. Wannan ba zai inganta ba. A saman duniya, ba a sama ta ɗaya ba, a saman duniya. Saman duniya ko shine abin da yake tsakaninmu da sama ta ɗaya, amma ba a shiga sama ta ɗaya ba. Sama ta ɗaya, daga sama ta ɗaya zuwa har ta bakwai, to wata kuma ƙasaitacce ta daban wacce Allah tabaraka ta'ala bai bincina mana abu mai yawa game da irin ƙasaitar da Allah ya tanada, irin bajintar da Allah ya gwada a cikin waɗannan sammai ba, tun daga ta ɗayan kuma har zuwa sama ta ɗaya ɗin. To wannan kenan. Kai akwai sanda ma in Ubangiji tabaraka ta'ala ya ambaci sama a cikin Alƙur'ani, wato ruwan sama yake nufi, ba saman yake nufi ba, ba wani sarari a sama yake nufi, a ruwa kurin, ruwan sama shi Allah yake nufi. Kamar a suratul An'am aya ta 6, inda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa alam yarau kama halakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midrara. Wa arsalna as-samaa alaihim midrara. To kaga a nan sama'a da Allah yake cewa wa arsalna as-samaa alaihim midrara, mataru Allah yake nufi, wato ruwan sama. Ba sama Allah ya turo musu ba, a'a, ruwan sama Allah ya turo musu. Wa arsalna alaihimus samaa wa arsalna as-samaa alaihim midrara, har zuwa ƙarshen wannan aya. Haka na a cikin suratu Hudin aya ta 52, nan ma Allah tabaraka ta'ala yana sake faɗa inda ya ambaci sama, amma matsaru Allah yake nufi, wato ruwan sama. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaikum midrara. Wato a nan yursilis samaa, wato yursilil amtara ko yursilil matara alaikum midrara, zai sauka muku da ruwa na sama mai kwarara. Amin. To ga dukkan alamu lokaci ya riga ya cin mana, don haka zan ɗisa aya a nan, kuma insha Allahu rana ita yau wannan Allah yadda ba kamar yau da mun samu jinkirin fara karatu ba, in Allah yadda ina kuma roƙon Allah huwa ce min Za mu fara karatu a kan lokaci daidai ƙarfe 4:30 insha Allahu. Mu samu mu fara akan lokaci yadda aka alƙawartawa mutane. Zan ɗora in Allah ya kama rana ita yau daga inda muka kwan. Allahumma ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa barakatan mustamirratan wa umran fi khidmatillah tawilan fi sihhatin wa afiyatin wa ni'amin min ilahi wafiyatin. اللهم وسع أرزاقنا، حسن تربتنا، تربية أولادنا، أحبابنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل ذلك يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا الطعن والطاعون والوباء والبلاء والغلاء والحريق والغريق والبريق، وأنزل علينا البركة والأمن والأمان والنماء والشفاء، بركة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم.